Shi yasa ya tabbata ma hadisi ingantacce a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ta'aqabu fikum mala'ikatun bil-layl, suna maye wa juna game da ku cikin dare, mala'ikatun bil-layl wa mala'ikatun bin-nahar. Wasu yin canjin nan ne wani lokaci, wato suka yi canji bayan la'asar, wasu kuma suka yi canji wani lokaci bayan sallan asuba. Bayan la'asar da bayan asuba suke taruwa gaba ɗaya, sai waɗanda za su ci gaba. Wanted kenan. Asalin wanted kenan. Ko a wani lokaci a kewaye ake da kai malam. Allah kuwa suna nan baka ganin su, kuma suna tare da kai. Yawa suna ta rubutu. In ka yi ƙarya su rubuta, in ka yi zalunci su rubuta, in ka yi makirci su rubuta, in ka gai gulma su rubuta, in ka je neman wani abu kai ƙarya ka canza magana su rubuta, in ka ɓuya cikin dare ka je su rubuta, in ka ɓuya cikin mota su rubuta, in ka ɓuya a falo a rubuta, idan ka ɓuya a ofis su rubuta, idan ka keɓanta da wanda ka kai masa gulma a gefe su rubuta. Suna nan suna rubutawa. Wallahi malam suna rubutawa, ko ba za su daina rubutawa ba. In kullu nafsin lamma alaiha hafiz. Wallahi kowane lokaci ake waya ake da kai, kai baka sani ba. Kuma kowane lokaci ana jiran ka. Mutuwa kuma ita ma waƙa zalika tana jiran ka. Asalin wanted kenan. Duk ni wanted ne. Allah kuwa kai ma wanted ne malam. Kai ma wanted ne. Allah ramma kai ma wallahi wanted ne. Wallahi kai ma wanted ne Allah ramma. Malam kai ma wanted ne Allah ramma. Dukan mu a nan wanted ne. Kai ma wanted ne. Ku ma wanted ne. Kowa ma wanted ne. Kai ma wanted ne. To saboda haka mu sani cewa duk abin da muke wallahi ana rubutawa. Duk inda kake kar ka yadda ka shirya sharri, ka shirya makirci, ka shirya mugunta. A duk inda kake wallahi mala'iku suna nan suna rubuta abin da kake yi. In ka yi da dare an rubuta, in ka yi da rana an rubuta, in ka yi da yamma an rubuta, in ka yi da safe an rubuta, in ka yi da abokanka an rubuta, in ka yi kai kaɗai an rubuta. In kullu nafsin lamma alaiha hafiz. Ai ma kullu nafsin illa alaiha hafiz. Ba wata rai face akwai wani mai kiyayewa a kanta. To dan mai ɗan adam zai je dinga aikata sharri, ya aikata mummunan abu, ya manta da wannan. Mutuwa kuma tana ta neman ka koyaushe. Mutuwa tana ta neman ka koyaushe. Lokaci ɗaya za ta naushe ka. Wallahi ta san gidanka malam, ta san gidanka, ta san ɗakinka, ta san gadonka, ta san filonka. Duk inda kake zuwa ta sani. In ka yi gabas tana nan, in ka yi yamma tana nan, in ka yi kudu tana nan, in ka yi sama tana nan, in ka yi ƙasa tana nan. Wanted. Ko ba gane ba? Wannan shine asalin wanted. Mafi munin ma fa. Don wannan wanted din ba a tsira masa. Amma akwai wanted din da ake tsira. Ko babu? Amma wanted din Allah ana tsira? Wanted din mutuwa ana tsira? Na rubuta laifinka ana tsira? Wallahi babu, ana rubutawa. Kullun kai ma neman ka ake, kullun kai ma neman ka ake, ni ma nema na ake, ku ma neman ku ake, su ma neman su ake yi. Babu ɗaya da za a bar shi. In kullu nafsin lamma alaiha hafiz. Babu wata rai face akwai wani makiyayi a kanta daga cikin mala'iku. Kiyayewan gida biyu muka ce ko? Kun kiyaye? Muka ce kiyayewan gida nawa ne? A'a, ba ku amsawa. Kiyayewan muka ce gida nawa ne? Gida biyu ne. Akwai wa'annan masu kiyaye aikinka na dama da hagu. Kuna ganewa? Dama da hagu. Wannan na rubuta aikin kirki, wannan na rubuta aikin asha. Sai kuma na gaba fa, mai tsare ka da umarnin Allah daga dukkan wani sharri da zai tamfaro ka ta gaba. Na bayanka kuma shi ma fa Mai kiyaye ka da umarnin Allah daga dukkan wani sharrin da zai zo maka ta baya. To kowace rai tana da wannan. Tab, lalle mala'iku suna da yawa. Lalle mala'iku suna da yawa. Wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Duk yawan ku na a ce kowanne akwai mala'ikun nan tare da shi. To shine malamai suka ce wannan ayar ta ɗauke su dukansu. Ta ɗauke su dukansu. Siyakin ayan zai ɗauki waɗannan ma'anoni biyu ɗin duka. Da wancan kiyayewan da wannan kiyayewan duk sun shiga ƙarƙashin wannan aya. Sun shiga ƙarƙashin wannan aya. Da masu kiyaye ka daga aibobi gabanka da bayanka, da masu kiyaye ka ta hanyar me? Ta hanyar kiyaye ayyukanka dama da hagu, duk sun shiga cikin ƙarƙashin wannan. In kullu nafsin lamma alaiha hafiz. Babu wata rai face akwai wani mai kiyayewa a kanta. Kuma ba yadda za a yi ka yi wani abu ka ɓuya. In ka ɓuya ka yi a wani guri, to su kan suna nan suna sanin abin da kuke aikatawa, in ji Allah. Wa inna alaikum lahafizin kiraman, sai Allah ce ya'lamuna, suna sanin abin da kuke aikatawa. To saboda haka kar ka yadda ka aikata sharri, kar ka yadda ka aikata mummunan abu, kar ka yadda ka aikata abin da bai kamata ba, dan kana ganin ba a ganin ka, dan baka fili, dan kana lungu, kar ka yadda. Kuma ko kai waye ne ana rubutawa, in kai talaka ne ana rubutawa. In kai mai sarauta ne ana rubutawa. In kai mai jami'an tsaro ne ana rubutawa. Jami'an tsaron ma ba sa ganin wa'annan mala'ikun. Duk jagorancinka da shugabancinka, sojoji, 'yan sanda, su waye su waye su kewaye ka, ahab. Wannan mala'ikun ba sa aiki da ɗaya daga cikin wa'annan mala'ikun ke yi. Kuma idan lokaci ya yi, haka mala'ikan mutuwa zai saɗaɗo, ya saɗaɗo, ya saɗaɗo, ya shigo, shaf, sai tafiya. Akwai mai hanawa? Babu. Saboda haka duk ɗan adam da ka san shi, ko mai sarauta ne ko mara sarauta, ko mai mulki ko mara mulki, ko mai wadata ko mara wadata, ko mai imani ko mara imani, ko mai kirki ko mara kirki, ko mutumin banza ko mutumin kirki, wa'annan mala'ikun suna tare da shi. Suna rubutawa, kyawa in kai suna rubutawa, mummuna in kai suna rubutawa, suna rubutawa. Babu abin da za ka yi face sai an rubuta. Ta ce lafazin bakinka ma, abin da ka faɗa ma sai an rubuta. Amma mutane da yawa lafazansu da suke faɗa ba su da kyau. To Allah ta'ala ya taimake mu. Za mu iya ƙara aya? Lokaci ya malam? To, saura minti 9. To malam, karanta mana ɗaya malam, kar mu tsaya wayannan, karanta mana aya ɗaya.
فلينظر الإنسان مما خلق.
Na'am.
خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب.
To Allah maɗaukakin sarki dan ya ƙara tabbatar mana da cewa lallai tashin alkiyama gaskiya ne. Sai Allah ya ce falyanzuril insanu mimma khuliqa. To mutum yayi dubi mana, dubi na la'akari, dubi na tunani, dubi na hankali. Wai ɗan adam kan da yake ta wannan rigiman, yake ta musu, wai me asalinsa ne? Ɗan adam da kake ta fankama, kake ta rigima, kake ta cika, kana batsewa, kayi dama, kayi hagu, kayi sama, kayi ƙasa, wai da me asalinka ne kan tukunna? Kuma har ma kake cewa ba za a yi tashin alkiyama ba. Tsasan giyan mulki haka ne. Ni fa ba a mace wani mai mulki ba. Ina na mulki na ce. Mulki na ambaci mulki ne gaba ɗaya. Ko na ambaci wani mai mulki? Dukkan mulki, ko a nan Najeriya ne, ko a wata ƙasa daga cikin ƙasashen Afirka, ko a wasu ƙasashe na waje, duk mai mulki na faɗa. Na'am, mulki yana sa hauka. Mulki da wadata. Mulki da wadata sukan sa mutum ya manta ma meye asalinsa. Daga ina aka yi shi? Ina ne tushensa? Asalinka daga maniyi aka yi ka, abin ƙyama.
Ko ba abin kyama ba ne? Yanzu idan mani ya diga ka gan shi kyama kake ji, ba najasa ba ne amma abin kyama ne. Wani ruwa ne Allah ma ya ambace shi a wani guri ce mahin, wani ruwa ne walakantacce, daga shi aka yi dan adam. Amma gashi ana gama halittarsa kuma sai kuma shine mai jin kai, girman kai, isa. Zai taka kowa, zai karya kowa, zai gurza kowa, zai murda kowa, zai naushi kowa, zai bugi kowa, zai mari kowa, zai zagi kowa. Dan adam ba haka yake ba? Kuma da ƙarshe ma har ce ba za ma a yi tashin alkiyama ba. Ko ba haka ba ne? Can da muka karanta kisan wani a Suratul Kahf da ya ga ya samu dukiya ya bunƙasa, me ya ce? Yace wa ma adhunnu sa'ata qa'imatan. Yace kai tashin alkiyama ba za a yi ta ba. Kai ba za a yi tashin alkiyama ba, zan ci kawai da ci gaba da bararrajewa na ne kawai ina ta morewa a duniya, ba za a yi tashin alkiyama ba. Wa kadhalika wasu mutane ma a yau. To Allah ya ce falyanzuril insanu mimma khuliqa. Dan adam yayi dubi mana, wai daga me aka halicce shi ne kan tukunna? Wai daga me aka halicce ka dan adam? Da dan adam bai ba da amsa ba sai Allah ya ba da amsa, ya ce khuliqa min ma'in dafiq. Khuliqa min ma'in, an halicce shi ne daga wani ruwa mai tunkuɗin juna, shine ma'ana addafiq. Shine wanda yayin fitansa yana tunkuɗin juna, ai shi da ƙarfi yake fita dama, tunkuɗin juna yake wajen fitansa. Khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib, yana fita ne tsakanin ƙashin baya, wato ƙasusuwa na me na baya da kuma ƙashin ƙirji. As-sulb shine ƙashin baya, at-tara'ib kuma shine ƙashin ƙirji. Amma wasu malaman suna cewa as-sulb ana nufin ƙashin baya na namiji, at-tara'ib kuma ana nufin ƙashin ƙirji na mace. Kenan maniyin namiji yana fitowa ne a ƙashin sa na baya, na wato manin namiji na fita ne a ƙashinsa na baya, na mace kuma yana fita a ƙashinta na ƙirji, a fassarar wasu malaman. Amma wasu malaman suka ce a'a, magana mafi ƙarfi shine wanda ya zo daidai da yanayin siyakin da yanayin abin nan ɗin, shine kowane ɗaya daga cikinsu da namiji da mace ɗin gaba ɗaya daga waɗannan guraren yake fita. Yana fita daga ƙirjin kuma daga ina? Daga ƙashin baya, da ƙashin ƙirji da ƙashin baya, daga nan suke fita su haɗu, sawa'un a gurin namiji da kuma gurin mace. Saboda haka ya kharuju min baini sulbi wat tara'ibi, yana fita daga ƙashin hakarkarin namiji da kuma ƙashin ƙirjinsa da ƙashin bayan mace da kuma ƙashin ƙirjinta. Daga nan suke fitowa su haɗu. In suka haɗu kuma daga nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki sai ya mai da su kuma ɗan adam. Ina fata muna fahimta. To akwai ɗan ƙarin bayani akan ayar amma ba lokaci. Kusan na wuce lokaci? Akwai ɗan mintoci kaɗan aiko? Babu ko kaɗan? Yanzu aka ce muna da minti 9 fa, mun cinye minti 9? Shikenan. Allah ya ba mu dace. Allah ya raba mu da ɗagawa. Yau ma dai ba lokacin tambaya kenan. To ƴan uwa insha Allahu daga yanzu idan saura minti 9 ba zan sake wucewa ba. In saura minti 9 a dakatar da ni. Saura minti 9 zan tsaya saboda tambayoyi. Bai kamata ce kullum to a bar minti 10. Da Allah duk lokacin da minti 10 ya zama saura minti 10 lokaci yayi, a mun ishara sai in dakata. Saboda in ba ku mun ishara ba ne ba zan san lokaci yayi ba. Dan ni ba duba lokaci nake ba. Ku ne masu duba lokacin. In lokaci yayi kaga kana gwada min na gane cewa lokaci yayi. In ma wani bayani sai in takaita shi dan in bar shi ko sai sati na gaba in ci gaba. Masu tambaya kuma in suna da shi sai su ɗan yi tambayar su. Saboda haka a yi haƙuri da abin da ya sauwaƙa. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abin da muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Ba ganganci ba ne, ƙarancin ilimi ne. Ubangiji ta'ala ya ba mu dace, ya taimake mu gaba ɗaya, ya mana agaji duniya da lahira. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Amin ya Allah.